To jama'a, shugaban ƙasar America Donald Trump ya fara shinshina TikTok domin ya fara tuntuɓar ƙasar China da su saida wa ƙasar America da TikTok. Domin a yau ma sai da Trump ya gana da Xi Jinping, wato shugaban ƙasar China. Waya da Trump ya yi da Xi Jinping yake bayyana cewa a 'yan kwanaki masu zuwa zai ziyarci shugaban ƙasar China. Zalika Trump ya bayyana cewa ya gano alfanun TikTok a duniya, kuma zai ci gaba da tuntuɓar shugaban ƙasar China akan su saida musu da wannan TikTok. Daga cikin mutane suka fara faɗa cewa kada ƙasar China ta kuskura ta saida wa ƙasar America da TikTok. Kuma kun ce a ƙasar America ta bi ta katini komai a duniya gabaki ɗaya. Domin ƙasar America su suke da YouTube, Facebook, Instagram da kuma WhatsApp. Kuma kamfanin Twitter wanda aka fi sani da X shi ma ya kasance Elon Musk shi yake da shi. Kuma Facebook ya kasance Mark Zuckerberg, kuma gaba ɗaya sun kasance 'yan asalin ƙasar ta America ne. Zalika shi ma kamfanin Google wanda suka fi yawan hannun jari a cikin sa ya kasance 'yan asalin ƙasar ta America ne. TikTok shi kaɗai ne ya kasance babban application na social media wanda ya shura a duniya. Ya kasance mamallakin sa ba ɗan asalin ƙasar ta America bane, domin ya kasance ɗan asalin ƙasar China ne, wato Zhang. Bugu da ƙari, duka wata kafa sada zumunta, Facebook, Instagram, YouTube da duka wasu kafofin sada zumunta sun kasance suna a cikin ƙasar ta America. Ina dalilin sun ya Trump ya katina kan cewa fa ƙasar China ya kamata ta saida wa ƙasar America wannan application na TikTok ya zama komi suke da. Masha, a ganin ku ya kamata ƙasar China ta saida wa ƙasar America wannan kamfanin na TikTok? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.